Tashar jaridar ATV Hausa a wadda wakilin ta ke gabatar muku da wannan, kawo muku wannan jana'iza kai tsaye a shafin su da ke ainihin Facebook, insha Allah. Jama'a, kamar yadda kuke gani, al'umma sun yi dafifi domin kallon yadda ainihin ake gabatar da wannan jana'iza, domin a cincirindon jama'a nan a lokacin da aka gama gabatar da jana'izar shehi a nan wajen fito da shi daga ainihin filin Locust da ke nan cikin birnin Zaria ta jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Jama'a ne suka yi dafifi, ko in ce suka cunkoso, suke ainihin nuna muku wannan abu da ake gabatarwa kamar yadda kuke kallo, kuke sauran mu kuma a nan ainihin cunkoson mutane ne da suka yi dafifi domin jana'izar malamin kamar yadda kuke kallo. Wannan ita ce motar da ainihin shehi yake cikinta, wato Sheikh Malam Usman Kusfari Girgi kenan, wanda cunkoson mutane ya hana a ci gaba da tafiya domin kai malamin makwancin shi. Wayannan duk dafifi ne mutane da suke an yawa, an yawa, an yawa, an yawa, an yawa. Cunkoson mutane ne kuke kallo, kuke sauran mu. Mutane ne suka yi dafifi, mutane ne ga su yadda kuke kallon mu da saurare kuke kallo. An ba nan. Ainihin motar da take jiki nan bayan motar ne. Ga nan mutane sun yi cincirindo kamar yadda kuke kallo. Mutane sun yi cincirindo domin yanzu ana nan inda yayin da za a tafi da malamin makwancin shi. Jama'a sun yi dafifi suna kallo. Kamar yadda mutane suke kallo, nan cunkoson jama'a ne a ainihin motar da take cikin gawan Malam Usman Kusfari Girgi. Nan cikin mutane ne ainihin Malam Usman Kusfari Girgi, wanda aka gabatar da jana'izar shi a nan filin Locust da ke birnin Zaria, jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Kamar yadda masu kallon mu saurare kuke kallo, muna kawo muku wannan ainihin sallar jana'iza ne kai tsaye daga nan gidan jaridar ATV Hausa, wanda ainihin wakilin su a Muftahu Yahaya Mai Ɗan Ƙarami yake ɗauko muku kai tsaye. Kamar yadda masu kallon mu saurare suke gani, nan an kammala ainihin jana'izar Malam Usman Kusfari Girgi, an kammala jana'izar shi ne nan. An kammala jana'izar shi ne nan. Yanzu nan za a ainihin kai shi makwancin shi ne, yayin da mutane suka yi cunkoso ana ainihin a ƙarasowar gawa zuwa inda za a binne ta. A wannan shi ne ainihin abin da kuke kallo kamar yadda masu kallon mu da saurare suke kallo kai tsaye daga tashar ATV Hausa.
Ka isko ni guri. Ko gani na ma ina gama zan koma gun mashin ɗin shi.